Suna tafiya nan, wani daga nan in an tarwatsa su sun ƙare ganin juna sai kiyama. To Allah kiyaye. To abin da ya sa muka tashi muka yi ta faɗakarwa, kuma alhamdulillahi 'yan uwa da yawa sun tashi sun shiga cikin wannan hanya, wanda mu ba aikin mu ba ne wannan. Tun da nake ni a rayuwata ban saba ba wannan abin me, amma abin ne ƙarfi na da na ga yadda ƙasa ta in tana yiwa zan sa a kaina ni kaɗai Allah zai tambaya. Tunda ba ruwanka da kowa, in kowa bai yayi mu ƙalubale iri iri mun samu, dan menene kowa ba iya nan ba, dan mi ku kaɗai za ku tsaya? To wannan kowa da yanda yake ganin al'amuran shi na rayuwa. Ni ina yin shi a matsayin na jihadi, kuma wallahi ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya duk wanda suke yi saboda shi. Kuma mu da muke yi, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa. Abin da muke fata, Allah kama ƙasar mu kwanciyar hankali, arzikin da Allah ba mu, Allah mu duka 'yan ƙasar Nijar. Wannan shine. Sai NSP sun kai a jinjina musu. Bayan Allah nan sun sai da ransu, ƙasar mu tana gak da tarwatsewa, suka zo suka karɓi wannan mulki. Inda ba su karɓi mulkin ba, mulkin a lokacin nan Allah kaɗai sai yanzu inda muke. Kuma hare-haren ta'addanci ba za a rasa ba, ba za a rasa ba, sai an ɗan samu abin da za a samu, tunda su wayancan wanda suke ba su makamai da saura ba fasa ba za su yi. To mu ne yanzu, tunda yanzu ne muke sayan makamman, kenan dole sai an ɗauki lokaci. Waɗanda na ga suna hutuwa suna a waye waye kaza kaza, ko waɗanda suke zuwa BBC suna zuwa suna gayin waɗansu maganganu na ƙarerraki, an kashe kaza, an yi waye, an yi wane ne, wannan ku ji tausayin kanku. Kuma ina addu'a ga duka sojojinmu da muka rasa a hilin daga, wanda suka yi shahada, Allah ji kansu, Allah karɓe su a matsayi na shahidai, saboda suna kare ƙasarsu ne Allah karɓi ransu. Kuma duk wanda yake ribaɗi, Allah karɓi rayuwar shi, manzon Allah ce ya shahada, waɗannan shahidai ne, wannan su ne sunu martir. Wannan ya kamata duka inda aka je aka bimbinne su, a je a sa sunayensu da komai a bisa kan tableau d'honneur na waɗanda suke c'est les martyrs na soja na Niger, wanda za a je a riƙa zuwa ana musu addu'a a kullum har kiyama ta tsaya, in dai akwai ɗan Niger. Saboda waɗannan bayan Allah da ba su ci ba su sha, dare da rana suna da shi. Allah ji kan waɗanda suka rigaye mu daga cikin sojojinmu, daga cikin waɗanda suke yan farar hula, wanda wannan al'amari na ta'addanci ya ritsa da su. Allah ji kansa da gafara, Allah karɓe su a matsayin na shahidai, Allah ya ɗaga darajarsa a cikin aljannar firdausi. Waɗanda kuma sojoji suke bisa kan hilin daga, Allah ya kare su daga sharrin waɗannan annamimai, Allah ya ba su kariya ta musamman. Allah kare ƙasar mu, Allah kare duka gwamnatin wannan na CNSP, Allah kare duka 'yan ƙasar Nijar daga makircin turawa, daga makircin turawa na cikin gida, les nègres de maison, duka Allah kare mu da su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa baɗi juyin shekara na biyu na wannan mulki na CNSP ya linka na yanzu so 10 ma, insha Allah, kuma hakan za ta faru. Amma in mun haɗa kanmu, amma in mun ci gaba da addu'a, amma in mun ci gaba da ba da goyon baya ga su waɗannan sojoji, su ma in sun ci gaba da haɗa kansu, to insha Allahu sai mun kai gaci, sai ya kai inda duk wanda suke Libi kin waɗannan, wanda suke Algeria, Laraba suna ce muku hartan, sai kun dawo gida, aiki gashi nan fata-fata, sai dai Balarabe na Libi ya zo neman aiki a Nijar. Libi me za ta gwada mu? Kawai rashin shugabanni ne gare mu da ba san ciwon kansu ba, san gobe kiyama za su tsaya gaban Allah su amsa tambaya. To waɗannan sun gwada, sun zo ne don su yi aiki. Mu kuma mun ce insha Allah za mu kama musu. Duk wanda ya zo ce dan Allah yake zai, dan Allah za mu kama mishi. Saboda ni ina kishin Nijar, ina tausayin 'yan Nijar. Kenan duk mai tausayin 'yan Nijar ina tausayin shi. Duk wanda baya san 'yan Nijar kuma ban na san shi. To wannan shine ni ka'idata. Allah sa mu dace. Duk 'yan gwagwarmayar mu, ku ci gaba da gwagwarmayar ku, ku ci gaba da kare ƙasar ku. Duk inda sur les plateaux télévisés ku je, da yawa daga cikin su ina jinjina musu. Akwai Nuhu Arzika, akwai Omar Jafinda ya Egypt, Cairo yake, iya ƙoƙari sosai. Akwai Habibu Isa, akwai Habibu Bubakar Ture, Habibu Bubakar Ture, kullum ina ganin shi for media iya hawa. To wannan su ne sai sa wannan su ne yan gwagwarmaya, suna hawa, ana ganin su suna yi, suna fafutuka sama réseaux sociaux da duka saura waɗanda suke da 'yan Libyan, waɗanda suke akwai 'yan Libya diya 'yan uwa waɗanda ban san sunayensu ba, suna yi bakin gwalgwado, suna kariya sosai. To dole sai an tashi an kama ma ƙasar mu. To Allah sa mu dace. Ina jinjina ma duka waɗannan 'yan gwagwarmaya da abin ne. Akwai na Maiwa, Ibrahim na Maiwa, Akwai kuma Abdu Musa. Waɗannan su duka suna zuwa Africa Media for You Media, suna kare wannan ƙasa. Kamar yadda duka muke shiga kafafe, ko na nan Amurka, ko na Najeriya, ko na ko ina. To haka ake sai 'yan Nijar mu tashi. Duk sauran ƙasashen nan suna fafutuka bisa kan ƙasashen su ne. To kan mu yi ƙasa a gwiwa, mu kama ma waɗannan bayin Allah. To Allah ya taimaki ƙasar mu Nijar, Allah kare ƙasar mu Nijar daga sharrin masu shari, daga makircin masu makirci. Allah kuma ya sa juyin gashi da suna cikon shekara ta biyu mu gani al'amura sun limka wanda muka gani a yanzu sau 10. Kuma Allah ya kare ƙasar mu, Allah mu maganin annamimai na cikin gida da na waje, turawan mulkin mallaka dukkan su Allah tarwatsa aniyarsa a game da ƙasar mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To dan haka a nan zan dakata. Ina jinjina ma 'yan Nijar, dukkan 'yan Nijar, ina taya ku murna da juyin wannan da cikon shekara na wannan shekara guda na wannan mulki na CNSP. Dukkan ku waɗanda kai wannan gwagwarmaya, ko ɗaya ban manta ba, duka waɗanda suka yi gwagwarmaya, da wanda na riƙe sunansu, da waɗanda ba riƙe sunansu ba, da waɗanda muka sani, da wanda ba mu sani ba, Allah kai ka san su, Allah ka saka musu da ɗimbin alkhairi, Allah ka kare ƙasar mu. 'Yan Nijar, kun jajirce, kuma duniya duka ta yabe mu a game da wannan. Sai dai yanzu a ɗauki model mu. Da ana cewa ba za mu iya ba, to amma 'yan Nijar mu mun huce wannan. Mu haɗa kanmu, kan mu yarda baraka ta samu. To Allah sa mu dace, Allah kare ƙasar mu, Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasar mu daga sharrin masu sharri, daga makircin masu makirci. CNSP, Allah kare su, Allah haɗa kansu, Allah haɗa kan 'yan ƙasar Nijar. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya wannan arziki da ya ba mu, Allah sa amfani duka 'yan Nijar. To zan dakata daga nan insha Allahu, sai kenan sati na sama in Allah ya ba mu tsawon kwanaki, insha Allahu za mu fito kuma hallo, sai kuma a ga inda za a dosa a game da al'amuran da suke faruwa a Nijar ko kuma a Afirka ko kuma a cikin IAS. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.